Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, idan Allah ya amince mana, cikin yardarsa zan kawo muhimman bayanai akan wasu magunguna masu matuƙar muhimmanci ga lafiyar ɗan adam ta fuskar wato bado. Daga cikin magungunan da zan faɗa waɗanda bado yake yi ga lafiyar ɗan adam, akwai maganin sanyi da makamantan haka. Da farko dai, kamar yadda aka sani, shi dai bado ɗaya ne daga cikin wasu tsirrai waɗanda Allah ya wadata mu da shi, musamman a mafi yawan kududdufi, tafkuna, rafuka da makamantan haka. Mafi yawa an fi samun shi a ruwa wanda baya gudu, ma'ana ruwan da baya tafiya, wanda yake a tsaye. Mafi yawa a irin wannan guraren aka fi samun bado. Za ku gan shi ya yi shar-shar da shi a kan ruwa ba tare da ya dogara da ƙasa ba. Ganyensa shi ne yake riƙe shi, domin ganyensa yana yin faɗi a kan ruwa. Yana da jijiyoyi a ƙasansa, ma'ana daga ƙasan wannan ganyaye. Sannan daga sama yakan yi furanni, wanda furannin nan su ne suke zama ‘ya'ya. Sabida haka ana amfani da wannan saiwa tashi, haka ana amfani da wannan ‘ya'ya nashi, haka kuma ana amfani da ganyensa domin magunguna da yawa waɗanda suka shafi ɗan adam kai tsaye. A taƙaice bari in fara kawo bayanin da ya shafi wato saiwar bado. In aka ce saiwa, ana nufin daga ƙasan ganye abin da ya yi ƙasa, wannan ‘yan jijiyoyi jijiyoyin wanda yake yi a cikin ruwa su ne saiwar bado. Idan aka tashi za a ciro su a wanke, sabida mafi yawa ruwan da za ka samu bado in dai yana kusa da mutane, to za ka samu ruwan ana ɗan sa zuba bola ko wuri mai dai ɗan ƙazanta, amma in yana ɗan nesa da mutane za ka gan shi ba shi da wata alaƙa da shara ko bola. To amma in son samu ne, a samo shi a wurin da yake tsaftatacce. Bayan an wanke ita wannan saiwa, za a kirɓa ta ba tare da an dafa ba. In aka kirɓa sai a sheƙa mata ruwa, sannan sai a tace. Wannan ruwa ga dukkanin wanda yake shan sa, to zai samu wato ingantacciyar lafiya ta hanyar maganin sanyi, musamman sanyi wanda yake wato yana ɗauke sha'awa, ko sanyi wanda yake sa ƙaiƙayin gaba ko ƙaiƙayin matse-matsi. A taƙaice dai sanyin mara, kai tsaye saiwar bado tana maganin sa cikin yardar Allah. Amma idan an tashi ana son a sa ‘yar jar kanwa ko da ‘yar kaɗan ce a cikin ruwan maganin, insha Allahu za a samu sauƙi daga wannan. Haka kuma yana narka kitse, yana maganin abin da ya danganci wato Malaria, shawara, rashin ƙarfin jiki da makamantan haka. Sannan ana amfani da ganyen bado shi kuma wajen magance sanyi na jiki, irin wanda yake haddasa ƙaiƙayin jiki. Idan mutum yayi wanka ya ji duk jikinsa yana ƙaiƙayi, to ana amfani da ganyen bado wajen magance wannan, ko kuma kumburi na wani ɓangare na jikin mutum, ko ƙuraje na fata, ko amosani na ka, ko maƙero, ko kuroci, ko kora, duk ana amfani da ganyen bado wajen magance wannan matsala. Yanda ake, in aka samu ganyen bado, kafin a shanya shi a wanke shi, sannan a shanya ya bushe, in ya bushe ai garin sa, mutum ya riƙa sha a ruwan zafi ko shayi, ko a riƙa sha a nono ko kunu, kai duk wani abu da za a iya sha za a iya zuba garin maganin a ciki, mutum yayi amfani da shi safe da yamma. Idan kuma abun ya danganci amosani ne na ka, ana sa shi ne a cikin ruwa ana wanke kai da shi. Idan ƙuraje ne ko kumburi, za a iya kwaɓa maganin da ɗanyen man shanu ana shafawa a gurin. In Allah ya yarda za a samu sauƙi kuma za a rabu da wannan matsala salin alin idan Allah ya amince. Sannan shi kansa ‘ya'yan bado ana amfani da shi ta hanyoyi da dama, ta ɓangaren maza ko mata. Ga wanda Allah ya jarrabe shi ko macen da Allah ya jarrabe ta da ƙarancin ni'ima, musamman irin wanda infection yake haddasawa, ana fito da ‘ya'yan bado wanda za ka gan shi a duddunƙulen nan gaba ɗayansa yanda yake, ba sai an cire ‘ya'yan ba, a hakansa za a yanyanka shi, sannan a shanya shi ya bushe. In ya bushe sosai a niƙa ya zama gari. Sannan sai a samo garin gero da garin busasshen dabino. Misalin yanda ake haɗawa, in aka niƙa badon nan, misali sai aka auna wato gwangwani ɗaya na bado, sai a samo garin gero gwangwani ɗaya, sai a samo garin busasshen dabino shi ma gwangwani ɗaya, sai a haɗa su waje ɗaya a cakuɗe yanda, ko kuma ma in son samu ne tun kafin a daka za a auna yawan nasu, sannan sai a kai su a niƙa su a tare. Daga wannan lokaci duk wanda ya sha wannan magani a madara ko a zuma ko a madarar shanu, to in Allah ya yarda za a samu wadatacciyar ni'ima tun daga ɓangaren mace har ɓangaren namiji. Sannan yana kawar da matsaloli irin na mara cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Amfaninnikan bado ba za su ƙirgu ba, sai dai mu faɗi iya abin da kawai ya zo bakinmu. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.